Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Kaga wata yarinya mai ɗauka hankali?
Kai dan baki. Ta yi ma ne?
Yau in ba ta yi mun ba saboda Allah zan yi zaka ji na yi magana?
To me kake jira? Ai sauri kawai ka buga ar, ka buga ribas, kawai mu juya mu tafi.
Sai ka faɗa ba Sale.
Allah wallahi.
Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwa Allah, da Allah dan tsaya ina son in yi magana da ke do Allah.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Wallahi wata magana nake so mu yi da ke ta arziki. Baiwa Allah.
Wace irin magana? Dan Allah ka yi haƙuri, matar aure ce ni.
Haba, haba yarinya.
A ka rabu da ita.
Daga magana kai ka Garba da Allah.
Allah ka rabu da ita, tana da aure tun da ka faɗa haka.
Baiwa Allah, daga yin magana sai ki daura wa kanki aure?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kaga kwana gidan mijina nan, gidana zan shiga, kar ka haɗa ni masifa da mijina, na gaya ma ni matar aure ce.
Baiwa Allah. Do Allah do annabi ki tsaya ki saurare, wallahi karki tsammanin ni ba, wallahi zaki tunanin karki tsammanin irin alhazawan nan ne na birni da suke yawan tsaye irin tsaye da mata akan titi, wallahi ba haka nake ba Allah.
Na riga na gaya ma matar aure ce ni, sai ka yi haƙuri.
Alhaji.
Ke wallahi zan fasa maka baki in ka sake magana.
Tun da ka ga haka wallahi da gaske take mata auren ce.
Ƙarya ne, in ka tara kawai ta haka ne dan dai dan ta kore ni, amma ba wani aure da take wannan aure ba ta da aure.
A'a, alamunta ya nuna haka. Da gaske take.
Kai mata fa haka suke, haka suke dan dai kawai su dai buge maka gwiwa, ko kuma in ka tara mijin dai tana da saurayi kwakwara da suke shirin aure, amma ba wannan ba wani aure ka kai ni wannan ko tana da auren ni na son ta haka. Yawwa alhamdulillah.
Alaikum salam. Lafiya lau. Na gajiya.
Hawwa'u na nan?
Eh, tana ciki.
Wallahi ina ganin shi kenan, alhamdulillah ina ga zan same ta. Kaga gidan talakawa take.
A'a. Ni a kaga kar ka sakankance da wannan. Bata ga motar da muke ba da kuma kamala da komai da yanda muke, amma kuma bata tsaya ta saurare mu ba. Har ma ka wannan wai dan gidan waye waye tsaya yana abin nan ta kawai.
Kai Sale, wace gori ba hannun kuturu ba aiki ba ne.
Alhaji. Mu je dan Allah kai da wasu tafi.
Ba ku ai na ga gida.
Ke kuma ina zaki haka na ga kina ta shiri?
Amma dai kamar daga Islamiyya na ganki ko? Kuma kin san babu kyau yawan tambaya.
In ji wa ya gaya miki?
Ai na ji a wa'azin Malam Umar Sani Fage ne ya ce babu kyau ka tambayi mutum ina za shi ko kuma daga ina ya fito, saboda in baya son ya faɗa maka zai iya maka ƙarya. Daga ina haka kike?
Wallahi wasu mutane ne suka dinga bina, kawai sai na ce bara in faɗo cikin gidan nan. Na gaya mashi ni mata aure ce ya daina bina. To idan na je gida zai iya ja min masifa, kawai sai na faɗo cikin gidan nan.
Au shi ne kika harfo shi gidan nan?
Ah, laifi na yi?
Ba laifi. Bari ki gani ma ai tashi zan yi in fita sai mu haɗe.
To me ya zafi haka? Ai ƙara mu fita tare. Ba za ki bani nan ba. To,
Ya dai?
kai ne a kicin?
Ƙwarai ni ne a kicin.
Yanzu dan Allah salon ka ja min zagi a mutane a ce mijina ma shi ke mun girki?
Ko kuma ki ƙwace min yabo ba? Kar a ce ina taya mata ta girki.
To shikenan na ji. Yanzu mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Bari in shiga cikin ajin littattafai na sai in zo in karɓe ka.
Ki ajiye littattafai, ki ɗauki kujera, ki zo ki zauna, ki sha kurmin ki, yau ni zan girki.
Gaskiya ne, ashe yau za mu ci girki.
Ƙwarai kuwa, gashar ma ya kusa nuna?
To shikenan bari in fito.
Yawwa.
Alhaji, lafiya?
Wani abu ne?
Na ga kamar baka da niyyar kwanciya kai bacci.
Ba na jin shi Sadiya.
Baccin? Haba Alhaji, in ka kwanta ku ai za ka yi shi.
Ki kwanta ki bacci ki Hajiya. Ki damu. Kai jama'a. Sale, Wallahi idda ka san masifa haka na kwana ina tunanin yarinyar nan jiya.
Alhaji. Kwana? Abin har ya kai ga haka?
Ai ya wuce nan, ya wuce nan Sale.
To, To wai ba nan ba Alhaji.
Wallahi.
Idan maganar yarinyar nan ta tabbata cewa mata aure ce, to ya za a yi kenan?
Sai mijin ya lissafin nawa ya kashe a biya shi. Ya je wata harkar Allah kuwa.
Alhaji, sai ka ce wani business?
To business ne mana. Ai business ne babba. Ka fa san suna irin wannan basarwar.
Allah.
Idan Allah in kuma ka ji tsoro shikenan kai kuma an bugar da kai. Allah kuwa.
Sai mu haƙura kenan mu koma.
Wannan ma dai ai ba zancen haƙuri tunda har Allah ya kawo ni gurin ta. Ba dai nan ta shiga ba? Ka samo mana yaro mana.
Yawwa, ga wani yaro nan ma.
Yawwa.
Ka zo ɗauko a bakka. A nan gidan kake?
Na ne.
Na gajiya. Ba gajiya, nan gidan kake?
A na siyo gyaɗa ne.
Au to.
Eh.
Gyaɗa tukus ko marau?
Marauci.
Marau ce?
Eh.
Akwai wata budurwa a gidan nan. Wannan a take?
Hawa kenan?
Hawwa'u.
Eh.
Hawwa'u kulu. Ita za ka je kuma za ka ce ana sallama da ita.
Ce.
Hanzarta.
To kaga yanzu ka tabbatar da cewa dama ƙarya ne ba ta da auren ko?
To dai. Wannan al'amari.
Tana zuwa.
Tana zuwa?
Eh.
To a zo zo zo. Ai ba a yi haka ba. Ka gani? Ka ce hanjin likiti.
Na gode.
A'a. Kai, Sale wannan ai ba ita bace.
To, wai wa Allah. Ah, Hauwa ko?
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau ya aiki.
To, Alhaji sai ka ɗora zancen.
Ku ne kuke nema na?
Eh, to mu ne dai muka aiki yaro nan gidan amma wacce muke nema ba ke bace.
Eh, kama kamar dai da alamun kun yi batan kwatance saboda babu kowa a gidan nan bayan ni.
Wato jiya ne muka biyo wata yarinya sai ta faɗa nan gidan.
Okay. Ku kuka biyo Karima kenan ko?
Au, Karima sunanta?
Dan bata ma niyan faɗowa ba, ta ga kuna ta faman binta ne kuma mata aure shi yasa ta shigo gidan nan.
Na san ku sarai mata kuna yin irin wannan basaja. Amma don Allah don Annabi kar a haɗa baki da ke a kore mu saboda mu dai alkhairi ya kawo mu.
Wallahi da gaske Alhaji mata aure ce. Jiya jiyan nan fita shigo gidan nan take gaya min cewa wasu sun biyo ta suna ta faman tsaida ta. Shi isa ma ta faɗo ta zo ta gaishe ni.
To da Allah ki taimaka ki nuna mana gidan nata kin ji?
Alhaji, gaskiya ba zan iya wannan aika aikan ba. Ya za a yi na nuna maka gidan mata aure?
Ina so ne in ɗan yi mata alkhairi a matsayinta na wacce ta ɗauki hankali na. Shine kawai.
To kai yanzu Alhaji, duk 'yan matan da suke cikin duniyan nan, duk faɗin duniyan nan, ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
To ai ni duniya ta daban take. Kuma ni a tawa duniyar babu wacce ta ɗauki hankali na in ba ita ba. Ki yi haƙuri da Allah ki kwatanta min gidansu ko kuma ki bani lambar wayarta.
Zan dai iya baka tawa namban.
Tunda ka gani ai ba ni da wata matsala, ba ni da igiyar kowa a kaina.
Ke ma ɗin zan karɓi takin lambar, amma fara bani tata tukuna.
Ka ga Alhaji, gaskiya ba zan iya baka namban ta ba saboda ni bana son in saka ka a matsala.
Ai ni babu wani abu da yake zame min matsala. Ke na girma matsala, billahi lazi na girma matsala kowace iri ce.
Mijinta fa babba ne fa a hukumar Hizba.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta.
Kaga Alhaji, wai in tambaye ka, wai da menene Kariman na tafi ni ne? Ba fa abin da tafi ni da shi.
A'a, ai ban ki ta taki baiwa Allah. Ko ba haka ba? Ban ki ta taki ba, saboda haka ke ma kada ki ita tawa. Abinda nake so ki bani lambar ta ko kuma ki kwatanta min gidansu, kadai abin da nake da buƙata ki.
Alhaji, ba zan iya ɗaya daga ciki ba.
Ya ki zo da Allah tsaya. Kun gwanan kwatanta min gidansu ko ki bani lambar waya.
To, Alhaji, duk wannan harkar tawa ce? Hawa Alhaji, ai dole in kwatanta maka gidansu. Amma yanzu abin da zai faru, ka fara bani numban ka tukun. Kai saving ɗin nawa sai na baka lambar Karima.
A'a, tsaya da Allah, wai da gaske ɗan Hisba ne mijinta?
Wallahi ƙarya nake maka. Ba wani ɗan Hizba. Aiki kai wuta ma yake gyarawa ƙarewar ta gaya maka. Nefa ne mijinta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mai gyaran waya ne.
Kaga, da ka ajiye kuɗin nan a wajen ka gaskiya.
To wai mun ajiye 20,000 a yi da su.
Saboda halin rayuwa mana. Ka manta kwana 3 da ya wuce sai ka fita ka nemo kanin a dafa?
Kin ga kai da mu. In Allah ya yanzu mun wuce wannan lokacin. Kin ji ko? Ba kuma zai ƙara dawowa ba. Ba na so ganki na yawo cikin tsamma.
Yawo na cikin tsumma ba damuwa ba ne ba.
Na sani ba damuwa ki ba ne, damuwa ta ce. Shi yasa nake so ki zuba min ido.
Ok, kana so ka fake da wannan kenan. To yanzu na ji, Ubangiji dai Allah ya ƙara rufa mana asiri ya ba mu sa'a.
Amin. Wani kaloli kike so to?
Dukkan da tema ni ma tema.
Shikenan, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ya Allah ya sa.
Kaga ga wancan ina mun ka ina jin shi ne mijin nata.
A ba.
Ka ga shi can ina jin ka ga.
Ka ganki daga jaja da shi wani.
Yawwa. To ni ma jira ni a mota ina zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Alhaji Zamani. Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni. Idan kika saurare ni za ki fahimci abin da na zo miki da shi.
Wani rashin adalci ne malam da zaka biyo ni har gidan aure na?
Dan Allah dan Annabi baiwa Allah kada ki tafi. Wallahi dan baki san irin ƙaunar da nake miki ba ne. Allah in ki san irin yadda nake ƙaunar ki ba za ki faɗi wannan magana ba.
Ta ya za a yi in saurare ka? Wallahi maza ka bar ƙofar gidan nan.
To shikenan zan tafi. Amma ki sani ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki har abada.
Ya aka yi?
Sale.
Na'am.
Akwai matsala.
Me faru?
Ladi cewa ta idan ban bar ƙofar gidansa ba za ta yi min ihu.
An ɗauko hanyar samun matsala. Kaga abin da ya kamata yi? Bar matan nan.
Wallahi Allah ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba.
To yanzu menene abin yi?
Mu je gidan su Hauwa sai in ƙara mata kuɗi shin ta zo ta shawo min kanta.
Hauwa tana cin kuɗi fa. Wallahi Hauwa lasa take.
Ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ina roƙonka, Allah ka raba ni da masifar mutumin nan.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina,